Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa sabon shekara 2025. So wanga shi ne farkon bidiyo na na 2025. A wanga bidiyo zan introducing ɗinku zuwa ga sabon group ɗin Crypto da Hausa. Group ɗin na buɗe shi ne saboda simple migration daga Notion handle ɗin da nake posting ɗin tutorial details ko kuma airdrop details dai zan ce da kuma tutorial details. Na mai da shi zuwa ga Telegram handle don ya yi sauƙin searching ɗin topic based on ko kuma searching ɗin project based on interest ɗin mutum. So zan yi introducing ɗinku zuwa ga group ɗin. Kamar idan yanda kun ka duba za ku ga, idan kun duba za ku ga topics topics daban-daban. So farko akwai daily task. Daily task, task ne wanda yake considering ko ake considering kaman task ɗin da za a yi ta repeating. Kaman idan in tapping bot ne kaman ga Telegram mini app hakan ga, za ku gan shi ga daily app don kaman daily reminder dai ne na tuna ma mutane cewa okay, ga task ɗin da ba ku yi ba ko kuma ga task ɗin da kuke following ta group ɗin ga, saboda mutum ya yi sauƙin bin specific task ɗin shi ba tare da ya wahala ba. So kun gan ko kaman nan farko ga task ɗin Hermes. Idan kun bi bidiyon Hermes swap ɗin nan za ku gan za ku je ko da yaushe ne ku je ku yi swapping ɗin certain token. So instead of zuwa browser ka yi searching ɗin Hermes ɗin ko da yaushe, kana iya zuwa kawai nan ka danna cikin daily task ɗin ga, zai kai ka directly zuwa Hermes swap, tunda subdomain ɗin Hermes ɗin yana da bambanci da ainihin tunnel ɗin da ake bridging ɗin Hermes. So wahalan navigation ya rage ƙwarai. Idan ka zo nan kawai za ka danna zai kai ka wajen Hermes. Idan kuma kana son ka je main dashboard ɗinka ne, za ka danna nan kawai zai kai ka wajen dashboard. So sauran task ɗin su ma ga su nan yanda kowane task da requirement ɗin shi, wanda idan ka danna zai kai ka specific wajen task. Abin da za ku kula shi ne babu referral link kamar yadda kuka gani in na yi highlighting ɗin link ɗin, babu referral link ga wajen daily swap, daily task, domin link ne wanda zai kai ka directly zuwa ga wajen task ɗin. So ban adding ɗin referral link ga daily task, zai kai ka ne direct wajen yin quest ɗin. So na biyu kuma shine airdrop update. So ga topic ɗin ga na airdrop update, anything airdrop za mu yi posting ɗin shi nan. So idan na tapping ne ko kuma dai ƙilan testnet airdrop ne ko kuma wani campaign hakan ga airdrop campaign wanda ƙilan in USDT ne ko kuma dai general campaign dai hakan ga, so za mu turo shi directly cikin airdrop update ɗin ga. While ga early tester ɗin ga shine topic ɗin da akwai wasu project ɗin da in sun fara sabo-sabo sukan ba da roles, sukan ba da wasu kaman irin heads up hakan ga wanda zai ƙara barin ka yi earning ɗin reward mai yawa kamin mutane da yawa su shigo cikin ma project ɗin. So idan mun samu irin wannan project za mu yi posting ɗinsu directly cikin early tester ko early sign up ɗin ga. Wasu airdrop kuma suna ma limiting ɗin mutanen da za su ɗauka su yi participating. So in ka samu link ɗin early ya hi fiye da ka ce ka jira public launch ɗin ila testnet ɗin ko kuma campaign ɗin. Domin wasu ga public launch campaign ɗin suna iya making ɗin shi public amma su ƙi rewarding ɗin waɗanda sun ka yi public campaign ɗin don already sun samu private testers waɗanda za su yi testing. So kuna iya participating ga wajen in akwai sign up na irin project ɗin nan, in mun samu za mu tura shi directly cikin nan. Na gaba kuma shine YouTube. Wanga current YouTube link na Crypto da Hausa ne, amma idan mun samu wani tutorial video ta YouTube wanda zai zama kamar wanda is useful to the community, za mu yi posting ɗin shi zuwa ga YouTube ɗin ga. Ƙasa akwai TikTok, shi ma kawai general TikTok ne, ƙilan TikTok link ne hakan ga. Bayan shi kuma akwai Wannan general cryptocurrency news ne za mu yi ta posting wajen news ɗin ga. So anything regardless to crypto, in dai news ne that is important to the community, za mu yi posting ɗin shi cikin wajen news. Ƙasan shi akwai AI tools. Wajen AI tools ɗin nan, shi anything related to AI za mu yi posting ɗin shi wajen AI tools. So kaman anything kaman ChatGPT hakan ga, ko kuma kaman Midjourney da su other image generation chatbot hakan ga, wanda zai taimake ka wajen creating campaign in kana participating ga wani airdrop ko kuma cryptocurrency campaign hakan, ko make a tweet ko da sauransu. So za mu yi adding ɗinsu ga wajen AI tool ɗin nan. While ƙasa akwai launch. No, launch ɗin nan shi zan cire shi don bai da amfani. Akwai wajen Hausa wanda in za ku chatting da Hausa, za ku yi typing ɗin shi directly cikin wajen Hausa. Ƙasan shi akwai kuma wajen Turanci waɗanda za su yi chatting da Turanci. While last shine voice only. Now, voice only ɗin ga channel ɗin ko topic ɗin should contain only voice. So regardless ko da Hausa ko da Turanci hakan ga, in kana da tambaya, akwai wasu questions ɗin da za ka so ka yi su, amma in ka ce ka rubuta su in text, za ka ga baka passing in information ɗin yanda mutum zai gane. Shi yasa na yi creating ɗin kawai subtopic ɗin voice only, wanda mutum na iya zuwa ya zo ya shiga wajen voice only ɗin nan ya tambayi question ɗin shi regardless of tambayan da ke gare shi. Yana iya tambaya cikin voice only in based on ƙilan airdrop ɗin da an kai posting ne, yana iya tagging ɗin airdrop ɗin ya ce okay, ga question ɗin da ke gare shi, ƙilan ya samu issue wajen participating ko kuma bai connecting ko wani abin wani matsala dai hakan ga, yana iya tagging ɗin shi kawai nan ga voice only in ya ga bai iya expressing ɗin shi directly da Hausa ko kuma ya rubuta shi da Turanci. So ta kalma ya fi zama very accurate